Tofa wasa farin girki. Hukumar nan dai wadda ake wa laƙabi da NBC, wato National Broadcasting Commission, wato hukumar da take kula da yaɗa labarai a faɗin Najeriya, reshen jihar Kaduna, ta dakatar da dukkanin gidajen rediyo da gabaki ɗayansu da suke faɗin Najeriya ci gaba da saka waƙoƙin mawaƙi Ado Gwanja, musamman waƙan nan ta War. Wannan dai bayani ya fito ne a ranar 6 ga watan Satumba shekara ta 2022, inda dai yanzu an dakatar da kafafen yaɗa labarai, wato ta hanyar ci gaba da sauraron waƙar War ta mawaƙi Ado Gwanja, duba da wasu kalamai da aka ce mawaƙin ya furta na ɓata tarbiyya gami da cin mutunci da zagi a cikin waƙar. To kamar dai yadda kuka sani, ana ta kai ruwa rana tun lokacin da mawaƙi Ado Gwanja ya fitar da waƙarsa ta biyu mai suna Cas, wanda ya fitar da taɓin alƙalami ko kuma ce mabuɗan kunne na saƙon 30 da 'yan daƙiƙu, wanda wannan waƙa ita ce ta tada tarzoma, wanda wani barista mai suna Barista Badamasi, wanda shine ya fara hoɓɓasa wajen jan kunnen gwamnatin Kano da hukumar Hisba da cewa kar su sake su bar mawaƙin ya fitar da wannan waƙa. Barin shi fitar da wannan waƙa, to haƙiƙa zai maka su gaban kuliya manta sabo, wato kotu. Wanda kuma dai mawaƙin, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, ita kanta baristan ya tura mata takarda kuma ya je ya same ta, ya gaya mata fa'idoji da dalilan da ya dogara da su, ba za kuma su zuba ido ba a cewarsa wajen ganin an lalata tarbiyyar al'ummar jihar Kano, domin dai irin wannan waƙoƙi na Ado Gwanja suna shiga lungu da saƙo na gidajenmu, kuma ƙannenmu da 'ya'yanmu suna saurara. Kazalika suna gani cewa tamkar daidai ne, kuma wannan abu yana disashe tunaninsu da ƙwaƙwalwarsu wajen fahimtar karatu face waƙoƙin Ado Gwanja. Hakan ya saka hukumar tace fina-finai ta rubuta takarda domin gayyatar mawaƙi Ado Gwanjan, amma ya ce mata yana da wani tafiya zuwa Ghana, in ya dawo zai zo ya same ta. Amma kuma dai kafin ya zo ya samu hukumar, ya saki wannan waƙa tashi mai suna Cas, wanda kuma aka tattauna da Ado Gwanjan ya ba da ba'asi da nuna cewa lauyan ya yi aikinsa na lauyanci, shi ma wayansa a waƙa take. Gwamnati bata ba shi aiki ba, bata ba shi kuma abin da zai dogara da shi ba, don haka a nan ya yi faɗi tashinsa har ya samu abin da zai ci abinci da shi. Yanzu ne kuma da zai mori al'amarin za a ce mai ya dakata, don haka babu wanda ya isa ya dakatar da shi. Lauyan ya je ya yi nashi aikin, shi ma ya bar sa ya yi nashi batun. Muddin ya ce zai shiga gonarsa, to fa ya san ta inda zai ɓaro shi, shi ma a sigar tashi sana'ar ta waƙa. A martanin da shi Ado Gwanja ya yi bayan an tattauna da shi ta wayar talfo. Idan kuma kuna ci gaba da biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka, a jiya ne dai muka kawo muku labarin yadda kuma lauyoyi kusan guda tara suka maka wato wasu 'yan TikTok da kuma mawaƙa wanda har da Ado Gwanjan a gaban kotun shari'ar Musulunci wacce take zamanta a Bichi, wanda kotun kuma nan take ta ba da umarni ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano cewa a nemo su Ado Gwanja da shauran 'yan TikTok ɗin, a yi musu bincike ko kuma a bincike su domin tabbatar da sahihancin abin da ake zargin su, wanda wannan kotu ta ba da wannan odar kai tsaye. Wayanda kuma ake nema a cikin wannan wasiƙa, wato dai akwai shi Ado Gwanja, wanda yanzu shine dai hukumar nan ta NBC ta hana saka waƙarsa ta War. Kazalika akwai Kawu Ɗan Sarki, akwai wato Babiyana, wannan 'yar TikTok ɗin, sannan akwai Murja Ibrahim Kunya, ita ma 'yar TikTok. Kazalika akwai Amuda Boot, wato ƙani a gurin wato jaruma Maryam Booth. Kazalika bayan shi Amuda ɗin akwai Samha 'Yan Inuwa da dai shauransu, wacce wasiƙar take ɗauke da sunayensu, wanda yanzu haka kuma ana kan gabatar da wannan aiki da kotu ta ba da umarni. To kwatsam ana cikin wannan batu ne kuma sai ga wannan ita ma ta sako kai. Lallai kam al'amarin ya zama babba. Wannan shi ake cewa ɗan hakin da ka raina shi yake tsone maka ido.
Wato dai abin an ɗauke shi tamkar wasa, amma fa yana ƙara girmama duba da saka kan manyan lauyoyi a cikin wannan batu da Ado Gwanja da shauran 'yan uwansa mawaƙa da ma 'yan TikTok wanda suke ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar tarbiyyar al'umma. Amma dangane da wannan batu, za mu ƙarƙare batun namu da wani ɗan takaitaccen bayani da ya danganci wannan abin kai tsaye, wanda muna ganin tasirin abin ko zai yi tasiri ko ba zai ba, amma fa ku ne za ku iya tantancewa idan kuka yi la'akari da ɗan wannan abin da za mu faɗi, wanda zai iya zama ta'aliki kai tsaye da zai iya fassara abin da zai iya faruwa, wato game da wannan hukunci da aka ɗauka akan waƙar Ado Gwanja ta War. Duba da cewa a takardar ma an yi batun cewa mafi akasari gidajen rediyo suna saka waƙoƙin mawaƙa ne ba tare da sun saurara sun fahimci saƙon da ke ciki ba, kawai sai su saka waƙa kai tsaye, wanda wannan kuskure ne da karya dokoki da tsari wato na saka waƙa. Akwai dai bayanai da da mun so mu karanto muku shi da harshen Hausa domin fassara bayanan daki-daki, amma mun buƙatar hakan ta kama a bidiyon mu na gaba za mu karanto kuma sannan mu fassara bayanin daki-daki da yaren Hausa domin dai a ji me takardar take ɗauke da shi. Amma dai ga takardar nan mun sa wanda kowa zai iya bibiya. A wani zamani can lokacin da Mamman Shata, marigayi Mamman Shata, Allah ji kansa da rahama, wato dai lokacin yana kan ganiyarsa, kuma lokacin za mu iya cewa wato kafafen yada labarai ba su yawaita ba na social media da intanet. A wancan lokaci akwai gidan rediyo babba wacce ta gwamnatin tarayya ce wadda take da hedikwatanta a can Kaduna. A wannan lokaci sun taɓa shirya wani taro, gagarumin taro, suka gayyaci Mamman Shata domin ya zo wannan taro, wato dai a gabatar da shi na wasan sallah, wanda suka je har Katsina suka samu Mamman Shata, suka kai masa kunshin goro da taɓin alƙalami, ya kuma tabbatar musu da zai zo wannan wasa. Suka kuma ta yayatawa al'umma suka cika tunƙal a wannan waje. To dai ana wannan batu aka karɓi kuɗin shiga na mutane, ana ta jiran Mamman Shata ya zo. Ƙananan mawaƙa suka ɗan fara baje koli. Bayan dai Mamman Shata ana gobe za wannan al'amari, tabbas sai da aka taɓa shi ya tabbatar da cewa za su zo. Amma fa jira ake, yamma ta yi, magariba ta yi, Mamman Shata dai bai zo ba. A taƙaice dai Mamman Shata bai halarci wannan taro ba. Kun san me ya faru? To a taƙaice dai abin da ya faru a wannan taki, Mamman Shata ya samu labarin cikin mawaƙan da aka gayyato za su yi wasa a gurin har da wani maƙiyinsa wanda ba sa ga maciji, shi ma kuma mawaƙi ne, wanda suke jifan juna da kalaman habaici da zage-zage a waƙoƙinsu. Hakan ya sa Mamman Shata ya soke zuwa wannan waje ya ƙi zuwa. Wanda kuma idan ba za ku manta ba, kusan dai shi wannan MD na wannan gidan rediyo amini ne ga Mamman Shata, kuma shi ma ɗan asalin jihar Katsina ne, wanda ta hannunsa aka bi domin dai a tabbatar Mamman Shatan ya zo wannan wasa. Da kuma jin Mamman Shatan zai zo aka samu ɗumbin al'umma suka halarci wannan guri. Amma daga bisani da suka fahimci Mamman Shata bai zo ba kuma ba zai zo ba, da fa'uwar watsi aka bar wannan guri, aka yi fashe-fashe, aka yi ƙone-ƙone, har dai asara aka ja wannan gidan rediyo gaba ɗaya, wanda abin ya ƙona musu rai kuma ya ƙona wa shi shugaban gidan rediyo duba da kusancinsa da Mamman Shata da kuma yadda ya je kafa da kafa har Katsina ya same shi, da kuma yadda ya ƙara tabbatar da cewa bayan ya taɓa shi ya ce zai zo ana washe garin wannan taro, ya sa suka ta sanar da al'umma, amma ƙarshe ya ba shi kunya. Daga nan ne fa ya saka, wato ya rubuta doka da tsari cewa daga yau dukkan wasu waƙoƙin Mamman Shata kar a ƙara sawa a gidajen rediyo nasu wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Mamman Shata ya ɗauki abin wasa, amma fa wannan abu sai da ya tasiri, wato ya sa waƙoƙin Mamman Shata suka kwanta, in ya yi sabuwar waƙa ba ma a sanin yayi, abin ya tashi hankalinsa. Mamman Shata ya fara tattaki yana bin manya-manyan Najeriya. Allah ji kan Jarman Kano Ɗan Kabo, ya je ya kama kafa da shi da shauran manya-manya a Najeriya. Kai ƙarshe har ya je ya kama kafa da Janar Sani Abacha, ya kuma kama kafa da Maryam zuwa ga Janar Sani Abacha domin dai a taimaka a bar shi ya ci gaba da sa wannan waƙoƙi. Wanda dai shi kuma wannan MD ya ce fa.
Sai dai in an cire shi daga gurin, amma ba za a sa ba. Mamman Shata babu inda bai je ba neman agaji, wanda dai ƙarshe dole dai aka ɗauke wannan MD aka mai da shi Lagos kafin aka ci gaba da sa waƙoƙin Mamman Shata. Amma fa kafin nan an kai ruwa rana matuƙa kuma an ja lokaci, wanda har sai da waƙoƙin Mamman Shata suka kwanta dama, ake tunanin cewa Mamman Shatan dai babu shi, yayin da kuma dalilin wannan dama da shi wannan MD na daina sa waƙoƙin Mamman Shata ya ba wasu mawaƙi suka yi shura suka yi tasiri a wannan lokacin da waƙoƙin Mamman Shata suka hana na wasu tasiri. Hakan ya saka Mamman Shatan ya ga ba fa zai jure hakan ba, ya bi duk matakan da zai bi na roƙo da kuma bin shugabanni domin dai a dawo da sa waƙoƙinsa a kafafen rediyo. To yanzu dai gashi an kafa irin wannan doka ga gidajen rediyo ga baki ɗaya ga Ado Gwanja, amma a wancan Mamman Shata a gidan rediyo ɗaya ne kuma ya yi tasiri saboda babu intanet a wancan lokaci. Yanzu kuma da akwai intanet, Ado Gwanja waƙoƙinsa da yake yi a intanet take yaɗa ko'ina. Shi kuma wani mataki za a bi wajen daƙile waƙoƙin a intanet, domin dai yanzu ba a damu da gidajen rediyo ba kamar da da babu intanet?